ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ورضي الله تعالى عن السلف الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu yammaci bayan wani Laraba. Laraba sha nawa kenan? Laraba muna 14 kenan ga watan, eh?
13.
Ba 14 ba? Wata juma'a za ta yawa. 14 ga watan Jumada Saniya, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1442, daidai da 27 ne ko da, eh? 27 ga watan ɗaya,
Ana yau 13.
Shekara ta 2021 miladiya. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan masallaci da muke karatu. Na wata ya faro daga Juma'a.
Eh, Juma'a ne 1 ga wata.
Eh.
Yau 13.
Kalanda ne 13 ne kenan. Can aka samu kure bayan 13. In ka lissafa daga Juma'a. Eh?
Alishi.
Yau dai 13. Muna cikin wannan littafi Mukhtasar Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Muhammad bin Abdul Wahhab, Shaykh al-Islam rahimahullah, wanda ya yi talhisin littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Muhammad bin Abi Bakar Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Muna cikin hadayu sallallahu alaihi wasallam fil hajj, karantawar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga aikin hajji ko? Mun kwana inda ya magana wato yanka hadaya, ana cikin magana yanka hadayan shi sallallahu alaihi wasallam ko? Ya soke raƙumi nawa? 63. Ya bar ma Sayyidina Ali ya soke saura ko? Ya kuma ce a ciyar da talakawa ga wannan nama. Ya ce kuma kada a biya mahauci cikin wannan nama. Ya ce nahnu nu'tihi min indina, mu za mu biya shi daga wannan wajen mu. Faqala, kuma sai ce man sha'a qataqa, wanda ya so ya yanka naman ya ɗiba ya ci. Haka ne? To nan ne muka kwana. Ya ce fa in qila, idan aka ce fa fi sahihaini an Anas fi hajjatihi, ai hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim daga Anas dan Malik a cikin bayanin hajjin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas ya ce wa nahara sallallahu alaihi wasallam bi yadihi sab'a budun, manzo Allah ya soke taguwa bakwai da hannunsa, kiyama suna tsaitsaye. Kila in ka ce to ai ga wannan ruwaya, shi Anas ya ce ya soke bakwai, ita ko wancan ruwaya ta nuna me? Ya soke wato 63. Can waye ya rawaito wancan hadisi? Jabir, hadisin Jabir. Kuma shi ma ruwayar Abu Dawud fil Manasik Idan aka ce to ya za a yi, kila sai ya ce, sai aka ce ya khruju ala ahadi wujuhin thalasa, zai hita akan huska ɗayan uku ne yadda za a haɗa kan hadisan ke. An fahimta ko? Ahaduha, na farko cikin huskokin, annahu lam yanhar bi yadihi akthara min sab'in, cewa sai a ɗauka manzo Allah bai soke sama da bakwai ba da hannun shi, bakwai ne ya soke. Wa annahu amara man nahara ila tamami 63, sai a ɗauka annabi ya umarci wani ne ya cika 30 63. Thumma zala an zalika al-makan, sannan manzo Allah ya tashi daga wannan wurin. Wato da ya je farko ya tsaya ya soke bakwai da hannun shi, sai ba wani ya ci gaba da sokewa har suka kai 63, sannan ya bar wurin. Wa amara aliyan, nan ne ya umarci sayyidina Ali, fa nahara ma baqi, ya soke sauran wayanda suka rage. To hanya fuska ta farko da aka hada kan hadisan ki, ya soke bakwai ya ba wani ya cika 63, sannan sai na Ali ya zo ya je ya soke sauran 37. Asani, fuska ta biyu, an yakuna Anas lam yushahid illa sab'a, sai a ɗauka Anas ɗin nan shine bai halarci suka ba sai guda bakwai ya gani, shi bakwai ne yake nan ko da annabi ya soke, bakin bakwai ya gani. Wa shahada Jabirun tamaman nahar, sai ya zama shi ko Jabir ya halarci har cikon suka 63. To ana sai a ɗauka wannan wanda ya zo da ƙari lahu ziyadatu ilmi, shi na da ƙarin ilimi akan wancan, sai a ɗauki maganar Jabir a aji ta Anas. Fuska ta nawa kenan? Ta biyu. Ta uku fa, annahu nahara bi yadihi munfaridan sab'a, sai a ɗauka manzon Allah ya soki bakwai ne da hannunsa shi kadai. Thumma akhadha huwa wa Aliyu alharba ma'an, sannan ya riƙe mashi da shi da Aliyu gaba ɗaya, sun biyu suka riƙe mashi guda. Fa nahara kazalika, sai suka soke a haka ɗin, cak cak cak, su biyu suna riƙe da suna sokawa, sai suka soke wato a haka ɗin tamama 63, har suka soke cikon 63 su biyu. Kama ƙala ara, kama ƙala ko Garafatu bin al-Haris ko Arafatu ne, wani masu wani bugu ya nasu ya ce duka akwai dugo gainin nan. To saboda haka Garafatu bin al-Haris al-Kindi annahu shahada an-nabi sallallahu alaihi wasallam yawma idhin, ya ce ya halarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan rana. Qad akhadha bi a'la al-harba, ya kama saman mashi. Wa amara Aliyan fa akhadha bi asfaliha, shi ba Ali ya riƙe can ƙasa, kuma shi ya riƙe nan wajen gindin mashin, shi ko Ali ya riƙe nan ƙarshe. Wa nahara biha al-budun, sai suka soke raƙuman da wannan mashin guda. To amma ruwaya ya take da'if, rawahu Abu Dawud fil Manasik. Abu Dawud ya rawaita hadisi a cikin Manasik al-Hajj min hadisi Garafat bin al-Haris al-Kindi radiyallahu anhu wa da'afahu al-Albani fi Sunan Abi Dawud. Wannan bata inganta ba, kuma fuska ta uku ta yi ta rushe babu. Thumma farada ala Aliyun bi nahar al-baqi, akan haka sai Aliyu ya ci gaba ya soke saura min al-mi'a, daga cikin 137, kama qala Jabir, kamar da Jabir ya ce, wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. To wace ce muke ganin za ta yi kusa? Ta farkon ko ta biyun ko ta uku? Ta uku dai ruwaya ba ta inganta ba wadda aka dogara da ita, kaga sai mu aje ta. Ta farko kuma wato ita ce wadda za a ce ya soke guda bakwai ɗin, sai ya sa wani ya cika. Kaga ita ma dai tana ta yi daban da wancan zahirin hadisi. Ta uku kuma a ce shi Anas bai halarta ba sai bakwai, amma Jabir ya halarci sauran. Idan haka wannan ya samu makama zai yi sauƙin fahimta. Allah ya sa ba shi.
Walam yanqul ahadun annahu sallallahu alaihi wasallam, ba wani da ya ruwaito cewa annabi sallallahu alaihi wasallam wala ashabu ko wani cikin sahabban shi jama'u bainal hadi wal udhiyya, sun hada tsakanin hadaya da layya a wannan lokacin. Yayi hadaya kuma yayi layya. Bal kana hadayuhum wa dhahayahum, a'a, ya kasance hadayarsu ita ce layyarsu. Wa huwa hadayun bimina, yanka dabba ranar sallah da washe gari da washe gari da ma washe gari 13 amina a wannan lokaci hadaya ne. Wa udhiyatun bi ghairiha, yanka dabba a wannan lokaci a wani wuri ba mina ba layya ne. Amma munan da muke gida mun ko wanda da yake ba hajji ya je ba, ko a hajjin ma in ya yanke wani wuri, to wannan shine za a ce. Don haka masu hajji hadaya suke yi, wanda bai hajji kenan layya yake yi. Kuma lokacin yankan guda ne, wurin yankan ne ya mi ya sha bamban. Wanda ya yanke a can ya yi mi hadaya, wanda ya yanke a wani wuri ba can ba ya yi mi layya. Wa ke yankewa a can? Alhaj. Wa ke yankewa a wani wuri? Gairul hajj. Gairul hajj, wanda ba alhajj ba shi ke yanka a wani wuri. Za mu zo bari mu gama. An fahimta ko? Da haka akan magana da malam ke muna a nan yana nuna cewa babu wata ruwaya da ta nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi layya banda yankan hadaya shi ko wani cikin sahabban shi. Yankan nan guda ne, su a can suke suka yi yanka can hadaya suka yi. Wanda ba can ba shine zai yanka a can yayi layya, su ko suna can. Na'am, za ka ce?
Hadisin da aka karanta can wurin Buhari ba.
Eh?
Hadisin da aka karanta can.
Shi yasa na ce to ya to na baka dama da dan in can kai sai in ce to sai ya ƙara kai da kai. Jazakumullahu khairan. Haka ake so a riƙa rikewa. Wa amma qawlu Aisha, amma hadisin ummuna Aisha da ta ce da ha an nisa'ihi bil baqar, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa matan shi layya da shanu bil baqari, shine ko? To ya hadisin yake? Sahih, rawahu al-Bukhari fil hayd wal adahi wa fil adahi wa Muslim fil hajj min hadisi Aisha radiyallahu anha. Kaga hadisin Bukhari ne. An ruwaito wannan hadisin cewa daga ummuna Aisha ta ce annabi ya yi matan shi layya da shanu. Kuma mun karanta wannan a cikin muhadarori da ake na layya da sunan mi raddi ga masu cewa layya da rago ya fi layya da shanu ko raƙumma. Daga ciki suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin layya da shanu ko raƙumma. To masu yi musu raddi suka kawo wannan hadisi cewa to gashi a lokacin da suka yi tafiya zuwa aikin hajji ya yi musu layya da shanu su matan shi, kenan ba a cewa bai da shanu ba. To shine shi kuma gashi ya ce annabi ba wani cikin sahabbai da ya ruwaito ko shi annabi aka ruwaito cewa ya yi layya a wannan aikin hajji, a wurin aikin hajji. To tunda ya ce haka babu hadisi, sai kaka ce kaka kawo mishi wani hadisi, sai ya riga ka ce to wannan hadisin da kake son kawo mini bari ka ji amsa. Masu abu masu kayan aiki ya ce fa huwa hadayun, wannan layya da aka kira shanun da ya yanka musu hadaya ce, hadaya ce. Udlika alaihi ismul udhiyya, aka sake mai sunan layya, aro ne aka bayar sunan aka ce layya, amma wanda ake nihi hadaya. Wannan ba tawili ba ne? Aka tawili ne. Tawilin karɓaɓɓe ne ko ba karɓaɓɓe ba ne? In akwai dalili ya zama ta'awilun maqbul. In babu dan sarfin lafzi ne ko an gairi ma'anahu az-zahir. Abinda ake ce mu ta'awili shine karkatar da lafazi daga ma'anar shi ta zahiri. Da an ce udhiyan ya ke nufi Layya in ka ce muna ba layya bace, sai mu ce kawo dalili. In kana da dalili ya zan ta'awilun rajih, in ya zan babu dalili ya zama ta'awilun marjuh, in ba da son zuciya kai ba. An fahimta ko? Da haka ta'awili yayi nan, ya canza ma lafazin, ya bashi ma'ana, ya ce a'a, hadaya ce aka bata sunan layya. Fa innahunna, dalili ya ce su mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, kunna mutamatti'atin, sun kasance a wannan yanayi suna mutu a ya ke ce mishi tamattu'i suke yi, suna tamattu'i ne. Wa alaihin alhadi, kuma akwai hadaya akan su wanda za a yanka musu. Kun san ai ya ce kowa ya koma mai tamattu'i duk abokan tahiyar shi, wanda bai zo da mai ba, wanda bai koro hadaya daga gida ba, ya koma tamattu'i, shi ma inda ya sani da bai zo da ita ba. Don haka tun da ya zo da shi yasa ya ci gaba da ifradi, kirani. Saboda haka sai malam yake cewa, Ibn al-Qayyim yake cewa ai tamattu'i mata Annabi suka yi. Wanda ya tamattu'i me zai yi? Hadaya zai yi. Ya hada hajji da umra, kuma ya tare da walwale umra, tare da walwalewa in ya gama umra ya jira lokacin hajji. Wa alaihin alhadi, kuma akwai hadaya da za su yi wanda take wajibi a kansu. Wa huwa allazi naharahu anhunna, to shine ya soke musu wannan shanu. In shanu ne, in saniya ce saniya ce, in sa ne sa, ya ce madadin hadayarsu ne ya yanka musu. To wannan shine bayanin da malamin ya yi. To ina ya samu wannan bayani? Ko ijtihadi ne ya yi? Ko haka ba? Yana yiwa yana da makama inda ya samu madogara cewa eh, ko kuma a'a ya kalli zahirin abun ne. Ai ba a ce ga wani abu da yake musu daban na hadaya ba, balle mu ce ya yi wancan hadaya wannan kuma layya. To don haka wannan abu ne wanda yake ɗaukar buƙatar ƙarin bayani. An fahimta ko? Yana buƙatar ƙarin bayani. A kun ban samu daman da zan fara da bayanin binciken ba, wanda zan ga cewa ko akwai wanda ya mashi raddi a haka. Tunda dai muna da malaman da suka fahimce shi yadda yake zahirin shi, ko ba haka ba? Har sun yi raddi da shi akan wata matsala. Su suna akan zahirin nassin cewa me yayi musu layya. Kun bari mu je gaba ku ji wani bayani. Yace lakin fi qissati nahril baqara, sai dai a cikin kissar soki shanu ko shanuwan an hunna ga matan shi din, wa hunna tis'un, kuma suna su tara, ishkal, akwai ishkali. An ce ya soke musu sanuwa guda, alhali matan su tara ne. Akwai wani iskali da yake buƙatar shi ma a warware. Yace ijza'ul baqarati wa huwa ijza'ul baqarati an akthara min sab'a, shine wanda yake nuna cewa a sa sanuwa ɗaya ta wadaci ko ta isan ma mutumin da suka yi bakwai, mutanen da suka yi bakwai. Abinda muka sani, mutum nawa ake yanke ma sanuwa ɗaya? Mutum bakwai zuwa ƙasa ko? Wa hadha alhadith jaa bi thalathati alfaz. Yace to wannan hadisin yadda ya zo, ya zo da lafazi guda uku. Ahaduha, na farkon su, baqaratun wahidatun bainahum, sanuwa ɗaya ce yake musu. To nan ne ke da ni wannan iskali ne. Asani, magana fuska ta biyu, annahu daha anhunna yawma idhin bil baqar, cewa aka ya musu layya a wannan rana da shanu. Kaga jami'i ne, baka ba guda ba kenan. Nan fa babu me, babu iskali ga cewa yayi daidai bisa yadda aka sani. Sai dai abin da ya rage wancan ta'awilin da ban gama cikinsa. Asalisu, na uku, dakhala alaina yawman nahar bi lahami baqar, ya shigo muna ranar sallah 10 ga wata kenan da naman shanu, lahami baqarin, naman shanu, ya nuna ba guda ba kenan ko? Fa qultu, sai nace, ma haza, menene wannan? Faqila, sai aka ce zabaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an azwaji, manzo Allah ne ya yanka wa matan shi, ya yanka musu mi? Shanu.
Kaga nan ma an hita kenan ko? Allah ba mu iko mu yanka musu ko? Lalle dai kam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hadda wani yanka mu mata shanu ke. Mala Hassan ya tsoro muna wannan sunna. Ba sunna bace? Wa qad ikhtalafa fi adad man tujzu anhum al-badana. Yace hakika ayi saɓani a cikin kayyade adadin waɗanda raƙumi, wato taguwa, take isan ma, wal baqara, da sanuwa ko sa. Wato mutum nawa ne za su iya yin hadaya ko layya da sa ko raƙumi? Yace akwai saɓani. Ya ci gaba da maganar kenan. Faƙila, aka ce, wasu malamai suka ce sab'a, mutum bakwai ne sanuwa ko sa ke isa. Wa qila ashara, wasu suka ce 10 ne. Wa huwa qawlu Ishaq, shine maganar Ishaq ibn Rahawayhi ko ibn Rahuya. Thumma zakara ahadith, sannan ya kawo hadisai. In ka koma cikin asalin littafi Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad, za ka ga hadisan da ya kawo. Dan shi wanda yana tacewa ne da rage faɗi, talhisi yake. Thumma qala, sai ya ce wa hadhihi al ahadith, ya ce wannan hadisan tukharraju ala ahadi wujuhin thalatha, za a fitar da mahita gare su ne akan ɗayan huskoki uku duk hadisan nan. Imma an yi qala, ko dai a ce ahadisu sab'a aksar wa asah, hadisan da suka yi magana mutum bakwai ne raƙumi ke isan ma ko sa ke isan ma, su suka fi yawa, su suka fi inganci. Wa imma an yi qala, kaga sai a rinjayen da bakwai kenan. Wa imma an yi qala, ko kuma a ce adalul ba'iri bi asharatin min al-ghanami fil ganaimi, daidaita raƙumi ɗaya da tumaki 10 a cikin ganimomi, li'ajali ta'dil al-qisma, an yi shi ne saboda daidaita rabo. Wato cikin hadisan da ya kawo kenan akwai hadisan da ke nuna wasu sun kawo hujjar cewa 10 na yi, yana isan mutum 10. Me dalili? Suka ce ai cikin wani lokaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba ganima ta tumaki, mutum 10 ake ba raƙumi ɗaya, madadin a ba su mai tunkiya 10. Wayan sun aka ba su tunkiya 10, su 10. To in ga wasu mutum 10 ba su samu tumaki ba, sai a ba su raƙumi ɗaya madadin tumaki 10. To tunda an aka haka kenan an yi ne an daidaita darajar raƙumi ɗaya da mi da tumaki ko rago 10. In ko haka ne kenan, raƙumi ɗaya kenan yana isan mutum nawa? Mutum 10 kenan su yi ɗaya ko hadaya. Tun da aka yi wannan, ya ce to sai a ce ai wannan da aka yi wurin hadaya don a yi saitin rabo ne, ba don wai dole dole ya zama daidai da su ba ne, don ana son a samu sauƙin rabo ne. Saboda goma goma don raƙumi ɗaya matsayin 10, kaga za a samu sauƙin rarraba su. Ya ce to shi ne aka yi, ana iya cewa ai tawilin wannan a ce wannan manufar yin haka nan kenan, ba na ana nufin cewa wurin layya da hadaya a je a yi haka nan ba, wancan tsarin shi daban. Wa amma kaunuhu an sab'atin fil hadaya wadda haya, amma kasancewar raƙumin a madadin mutum bakwai a wurin hadaya da layya, fa huwa taqdirun shar'i, wannan tsari ne na shari'a. Shari'a ce ta ƙayyade wannan, ta ce bakwai su za su ɗauki su za su su ne zai ishe su. To tunda shari'a ta tsara wannan a wajen mai hadaya da layya, ba za a yi kiyasin shi da wancan rabon mai ba ganima ba. An fahimta ko? Ya ce to haka za a ce ma wanda ya hujja da wancan hadisi na ganima. Fuska ta biyu ke wayan ba an yi kala, ko a ce zalika yakhtalifu bi ikhtilafil azmati wal amkinati wal ibil. Yace ko kuma a ɗauka a inda kaga ana yin haka, a ce raƙumi wani lokaci a samu dalili ya nuna cewa yana isan mutum 10, wani lokaci a ce mutum bakwai. Wannan ya danganci daidai da yadda ake da saɓani a wajen zamani ne. Akwai zamanin da haka nan za ta kasance, an fahimta ko? Akwai zamanin da za a iya yin haka nan, wani zamani bai ɗauka haka nan. Wato zamanin da ƙila raƙuma suna da tsadar da za su kai matsayin rago nawa? 10. Wani zamanin sai ya zama raƙumi ɗaya bai iya sayan rago na layya ko na hadaya 10. To Don sai a ce eh, to wannan zamanin da ya yi darajar sai a ɗauka yana yi, zamanin da aka ga bai kaiwa sai a ce ba zai isa ba. An fahimta ko? Haka nan wal amkina da wuri, ko a ce a wani wuri yana yi, wani wuri bai yi, saboda kila wani wuri an san darajar raƙumi fiye da wani wuri ba a san darajar shi ba, ko wani wuri an saba da shi, wani wuri ba a saba da shi ba. Saboda haka a wannan wurin in ka ce ka daidaita raƙumi ɗaya da rago 10, to za a ga cewa baka yi daidai ba. To sai a ce wurin da ke karɓa haka nan sai a haka nan, wurin da bai karɓa haka nan sai a ce mi ba zai haka nan. Wal ibil, da kuma dangantaka raƙumi, raƙumin da ake ma haka ɗin, ya ce yana yiwa wani raƙumin sai ya zama yana buge rago 10, wani kuma iyakar shi bakwai ɗin. To inda aka samu raƙumin da yake da wannan matsayi saboda girman shi da cikar shi da darajar shi ya kai ya sai rago 10, to wannan raƙumin sai a aje shi yana yi yana isan mutum 10 ga hadaya, yana isan mutum 10 ga layya. Wannan su ne huskoki guda uku da ya kawo. Wallahu a'lam, ya ce Allah shine mafi sani. Don haka wannan mun samu matsala guda biyu kenan a cikin wannan magana. Magana cewa ai ba a taɓa samun inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a samu ruwa da tabbatar da cewa Annabi ya yi layya ko ya yi ma iyalin shi layya ko wani sahabi ya yi layya ko an yi mashi a wannan lokacin na aikin hajji. Ya ce ya kore wannan, kuma ya wanga hadisin kun je da ya tawilin shi. To shi ne ce akwai buƙatar ƙarin bincike, wannan shi kuma sai a taya ni bincike kuma a bi da bashi a tuna mai. Allah sa mu dace.
Amin.
Sannan ya dawo ga maganan cewa shin sa guda ne ya yanka musu ko a'a shanu ne, ko idan shanu ne ba mishkila, amma in sa guda ne game da wata ruwaya ta nuna wannan shi ke da mishkila, saboda ba a san cewa sa guda yana isa mutum nawa ba, mutum 10 ba, ya tara ba, wanda sun tara ne, bai isa tara bai isa 10. Wannan shine ya kawo ruwayoyin suna da bambance-bambance. Sannan kuma ga yadda ya fitar da fuskokinsu guda uku. To a can cikin littafin Sahih Fiqh Sunna da muka taɓa karantawa akan matsalar mutum nawa ne za su iya layya da sa ko raƙumi, can ya yi bayanin cewa ya bi diddigin maganar cewa raƙumi akwai dalili da ke tabbatar da yana iya isan mutum 10, amma dai asali bakwai. Amma wajen sa shanu su kan babu dalilin da ya tabbatar da cewa a wuce bakwai, sai dai nawa? Sai dai bakwai ɗin, ba maganar takwas ko tara ko 10. Saboda haka raƙumi shi ke da makama wanda za a iya cewa eh in ta kama mutum 10 suna iya yi da raƙumi, amma shi sa ba a yi sama da mutum bakwai. Allah ya sa mu dace.
Amma dai assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wato wannan da ya nuna daga biyu, uku, huɗu, biyar zuwa bakwai za a tsaya.
Eh? Yawa, daga ɗaya, biyu, uku zuwa bakwai. Tarayya ne daga biyu zuwa bakwai.
Eh, mutum biyu, uku.
Eh, mutum biyu zuwa bakwai in tarayya za a yi, ba a wucewa. Saboda haka ko raƙumin ne in ka aka tsaya bakwai an hita saɓani, shi fi kyau a tsaya inda babu saɓani. An fahimta ko? Amma wanda ke ganin cewa tarayyan ma ko ga shanu ko ga raƙumi sai ga hadaya ba a yi ga layya, magana su ba ta da ƙarfi. Kaga nan ma shi ma ya tabbatar da cewa ana yi ga layya. Ya ce wa amma kaunuhu an sab'atin fil hadaya wadda haya, kaga nan ya tabbatar bai ba tsaya wani bayani kansa ba. Wa nahara sallallahu alaihi wasallam bi manharihi bi Mina, manzo Allah kuma sallallahu alaihi wasallam ya soke hadayarsa a nan Mina. Wa a'lamahum, ya sanar da sahabban shi anna Mina kullaha manhar, cewa Mina ko inanta wurin suka ne, ko ina kana iya soke hadayarka a cikin yankin Mina, Mina ta can Saudiya ko. Wa anna fijaja Makkata dariqun wa manhar, kuma ya sanar da su cewa lalle hanyoyin Makka dukkan su hanya, kowace hanya ce kuma wurin sukar hadaya ne. Ma'ana in dai hanyar Makka ce daga Mina zuwa Makka, ko ina kana iya soke dabbar ka ta hadaya, kuma hanya ce kana iya tafiya a kanta. Wa fihi dalilun, ya ce cikin sa ko akwai dalili ala anna nahara la yahtassu bi Mina, cewa sukan nan ta dabban hadaya da ake yi bai keɓanta a ce sai cikin ƙwaryar Mina.
Bal haythu nahara min fijaji Makkah ajza'a. A'a, duk inda mutum ya soke dabba shi ta hadaya cikin hanyoyin zuwa Makka, to yayi mashi yayi. Da qaulihi, saboda cewarsa, waqaftuha huna, na tsaya nan a can Arafa, wa Arafatu kulluha mawqif, ita ko Arafa ko ina ta wurin tsayawa ne. To shi ma daidai yake a nan wajen yanka dabba ta da ake a ta hadaya. Hadisin ya gabata wannan. Wasu ila an yubna lahu bi Mina, wasu ila an yubna lahu bi Mina midallatun min al-har. Wasu ila an roƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Waye roƙe shi kenan? Sahabbai. An yubna lahu bi Mina mizalla, so ya ba da dama a gina mishi hema ko lema a hilin Mina, min al-har, saboda zafi, saboda akwai zafi. Suka ce ya ba da dama a kafa mai lema inda shi zai zauna a Mina, tunda zama ake yi, saboda a kare mishi zafi sallallahu alaihi wasallam. Kaga yadda sahabbai ke kare rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su sun yi su zauna cikin rana, amma shi a yi mai lema shi kadai, shi ya samu sauƙi. Faƙala, sai ce la, nan ya kamata ya sa kwama shaula akwai ta ga naku. Ya ce amma kamar ya ce la mina munafun man sabaka, la mina munafun man sabaka. Akwai buƙatar a ce la a tsaya. Ya ce la a Mina munafu man sabaka, ita Mina wurin durƙusawan duk wanda ya riga ne, ya riga ne. Duk wanda ya riga hilin Mina, to wurin da ya zo durƙusa da raƙumin shi ya sauka nan nashi ne. Kamar yanzu a ce Mina wurin fakin ɗin duk wanda ya riga ne. Da me kenan? Da mota. Wancan wannan zamani saboda da motoci ake zuwa ko? To su kuma can wancan da raƙuma ne, sai ce munafu madurƙusa ce, ma'ana wurin fakin raƙumi ne ga duk wanda ya riga. To tun da alaikum salam, tun da wurin kowa ne, bai kamata a keɓance mai wuri, a kama mai wuri ya zama nashi ba.
Hadda.
Eh?
Hadda.
Hadda ne? Hadda shi, shi ne ake magana. To amma hadisi ya inganta kafin ka ce hadda shi, hadisun da'if.
Masha Allah. Masha Allah.
Hadisin bai inganta ba.
Masha Allah.
Rawahu Ahmad wa Abu Dawud fil Manasik wa Ibn Majah fil Manasik min hadisi Aisha, haka ne, radiyallahu anha, wa da'afahu al-Albani fi Sunan Abi Dawud wa Ibn Majah. Saboda haka hadisin bai inganta ba, don haka babu laihi a yaba mutum hema kenan. An yi mutum yanzu ko ba yi musu je haka hema yanzu ka yanzu kowa ma ya je cikin hema zai shiga. Kowa an yi hema da kowa zai samu, kuma da AC cikin kowace hema. Allah ya saka masa da alheri.
Sai dai, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yadda hemomin nan suke wajen Mina, ila matsala. Idan an fita gaba ɗaya yan Afirka baƙaƙen fata, musamman Najeriya, wajen Mina ne. Za ka ga signboard sun nuna Mina ya tsaya a nan. To can wajen Mina aka yi hemomin.
Da yana yi wa Mina ta kare.
Lallai Mina ta ƙare.
Inda haka sai haka da ilimi na su insha Allah. Wa qala lahu, ya ce masa khudh, wa ashara ila janibihi al-ayman. Haka ne ko? A nan ne ko? Ba shi ba ne. Na'am. Wa fihi dalilun ala ishtirak al-muslimina fiha. A cikin wannan hadisin kaga ya hujja da wannan hadisin, shi ya ɗauka ya inganta. A cikin hadisin akwai abin da, amma dai zahirin nasin haka yake nuna cewa akwai dalili akan tarayyar musulmi a cikin sha'anin Mina. Kenan Mina wurin kowa ne, ba wanda yake wani. Wa anna man sabaqa ila makan, da cewa dalili ne akan cewa duk wanda ya riga wani zuwa ga wani wuri, fa huwa ahaqqu bihi, shi fi cancanta da wannan wurin, hatta yartahila anhu, har sai in ya tashi daga wurin. Wala yamliku bidhalik, ba zai mallaki wurin da haka ba. Dan ka riga kuma baka ce shikenan gobe ma in ka dawo kai gida wurin. Kamar sahun masallaci kenan ko da sahun majalisi da duk inda ake haɗuwa ana zama, sai wurin da yake shari'a ta yarda ta keɓance mu wa'insu saboda amfaninsu da muhimmancinsu a wurin. To irin wannan wurin shi ana zama su. Saboda haka shi yasa ko wurin sahun masallaci na gaba ba musu a faɗaɗa doka wadda za ta wuce bayan liman da ake buƙata. Allah ya samu dace.
Na falamma akmala naharahu, da manzo Allah ya gama sukan hadaya shi, istada al-hallaq, sai ya sa a kira mishi mai aski, fa halaka ra'sahu, sai aski kansa. Lokaci yayi?
Insha Allah.
Wannan bai shiga ko? Don ko suka yi fasali ne. Lokacin zai isa sai mu
Allah ya sa mu
Wa qala, ya ce ya Ma'amar, manzo Allah da ya gama suka hada sai ya kira mai aski ko? Sai mai sunan shi, sunan mai askin Ma'amar. An ce ya musulunta ne tun kayan a shiga Darul Arqam, tun ana Maka farko farko kenan. Yana cikin as-sabiqun al-awwal min al-muhajirin. Kuma gashi ya zama aski, manzo Allah ya kira, ya ce a kawo mai aski, sai aka kira shi. Sai manzo Allah ya ce ya Ma'amar, kai Ma'amar, amkanaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min shahamati udhuni. Yanzu kai Ma'amar, manzo Allah ya baka dama kan riƙe kan shi har ga kunnen shi, yanzu kan manzo Allah ne hannunka. Ma'amar, ka ji daɗin ka kenan ko? Wa fi yadikal Musa, ga wuka hannunka, aski aska hannunka, manzo Allah ya baka kan shi. Faƙala, sai Ma'amar ya ce amma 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 ne ba amma ba ne, amma wallahi ya Rasulullah, amma lalle ya manzon Allah, inna zalika la min ni'matillahi alayya wa mannihi. Amma kan lalle manzon Allah, wannan yana daga cikin ni'ima da Allah ya mini da bai wasu Allah ne bani. Bai wa Allah ce manzon Allah ya bani kanka, ga kanka ka bani, ga aska mai kaifi hannuna. Ka ji wata ba'a mai daɗi. Ƙala, sai manzo Allah ce ajal, haka ne Ma'amar, Allah ne ya baka. Izan uqirru laka, dan haka zan bar maka abinka da Allah ya baka. Ci gaba da aski. Zakarahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito shi can ta Khadija, ya ce hasanun bi shawahid. Hadisi ne mai kyau saboda yana da shawahid, asali da ifi, amma akwai wasu da suka taimaka ne ya tashi ya zama hasan. Wa qala lahu, sai ya ce masa khudh, karɓi, wa ashara ila janibihi al-ayman, ya bashi gehen dama, sai da fara aski gehen dama. Haka in ka je aski ba a fara da dama, Ba tsakiya ba, ba gehen gaba, yawa a gehen dama za a fara aski.
Ba tsakiya.
Yana masu baba, hazihi sunnatu. Falamma faraga minhu, da ya gama askin gehen dama, qasama sha'rahu baina man yali, sai manzo Allah ya anshi gashin ya raba ma wanda ke kusa da shi. Ina ma ina nan ni ma a bani. Eh, kai ma a baka. Summa ashara ila al-hallaq, sannan ya yi ma mai aski ishara, fa halaka janibahu al-aysar, sai aski gehen hagu kuma. Summa qala, sai ce ha huna Abu Talha, akwai Abu Talha wurin nan?
Na'am.
Wato wanda ya aure maman Anas ko? Zaid bin Qais ya sunan shi. Fa dafa'ahu ilayhi, sai ya ce gani, sai ya ce to kai a shi rabi, aka ba shi rabi. Shi kadai. Kuma hadisin sahihu rawahu Muslim min hadisi Anas. Wada alal muhalliqin, manzo Allah yawa masu aski addu'a bil maghfirati, da roƙon gafara salasa, ya ce Allahumma ghfir lil muhalliqin, Allah ka gafarta mu wanda suka yi aski, Allah ka gafarta mu wanda suka yi aski, Allah ka gafarta mu wanda suka yi aski. Sai suka ce ya manzo Allah, masu sa sai sai ba? Yace walil muqassirina marratan, ya ce Allah ka gafarta mu masu saisaye, wanda suka yi baba Allah ka gafarta musu sau ɗaya. Wa huwa dalilun ala anna al-halqa nusukun laysa lahu laysa bi itlaqin min mahdhur. Wannan na nuni ga cewa askin nan ibada ce, ba abu ne da aka sake shi daga wani abun laifi. Saboda haka kenan kuma aski ya himi ya fi saisaye. Da haka in dai son samu ne ka bari can ƙarshen nan kai aski. Allah ya samu dace. Gafara uku, wancan gafara ɗaya. To za mu tsaya nan insha Allah, shine mun zo ƙarshen wannan fasali, mun dawo sai mu tashi.